Wannan matan Ahmed Fintiri, gwamnan Adamawa ne lokacin da bai da komai. Wannan kuma lokacin da yake gwamna. Da ba ta aure shi lokacin da yake talaka ba, da ba ta zama first lady ba, amma saboda tana da biyayya kuma ita mutumiyar kirki ne kuma ta fito gidan tarbiyya, ta aure shi lokacin da bai da komai. Yanzu Allah ya ba shi gwamna, ta zama first lady. To, abin da mata da yawa ba su sani ba kenan. Haƙuri, you understand, da kuma loyalty, biyayya da haƙuri, you understand, da kuma son mutum yanda yake, abin da mata suka rasa kenan. Talaka ne, a'a, shi talaka ne, ni ba zan yi, yaushe zan yi haƙurin talauci kuma in yi haƙuri da shi? A'a, gara in auri mai kuɗi, gara in auri ready made, you understand. ‘Yar Abacha ta auri Buni, gwamnan Yobe State, ko shekara 5 ba su yi ba, sun rabu, ya sake ta, kuma yana da kuɗi, you understand. So ba maganan kuɗi ba ne. Namiji ya fi girmama mace, ya fi ɗaukanta da muhimmanci da daraja, kuma ba zai taɓa mantawa da ita ba. Lokacin da mace ta yi haƙuri ta aure shi bai da komai, namiji baya mantawa da wannan macen. In ya zauna da ita a cikin matansa, sai ka ga yadda yake ba ta girma na musamman. Shi namiji idan ya fahimci cewa kin aure shi saboda kuɗinsa ne, to zai ringa kallon ki a matsayin cewa ba wani son shi kike yi ba, kin aure shi ne saboda wani abu. Amma wannan wanda ta aure shi lokacin da bai da komai, ta zauna da shi, ta yi haƙuri da shi har lokacin da ya zama wani abu, to ba zai manta da ita ba. Yanda yake ba ta girma, yanda yake ɗaukanta, darajan da yake ba ta, kiman da yake ba ta, sai ya bambanta da sauran matan shi. You understand? In ba don tana da haƙuri ba, da ba ta zama first lady ba. To, mata da yawa abin da suka rasa kenan, haƙuri da kuma fahimtar rayuwa. Wanda bai da shi yanzu, Allah zai ba shi gobe. Amma ba za ki yi haƙuri ki aure shi ba, ai bai da shi, me yake da shi? Ya yi digiri amma bai samu aiki ba. Aure shi, yana da sana'a yanzu, yana ɗan sana'a, yana managing rayuwar shi. A hankali a hankali aiki zai zo, zai zama wani abu. Wa ya sani wanda kika ƙi ɗin nan, kika ce ba kya son shi, bai da kuɗi, wa ya sani shine gwamnan state ɗinku? Wa ya sani zai zama gwamnan state ɗinku? Wa ya sani zai zama shugaban ƙasa? Wa ya sani ko zai zama minista? Wa ya sani ko zai zama CBN governor? Ba wanda ya sani, Allahu a'lam, Allah ne kaɗai ya sani. Tunda Allah ne yake ba da mulki, Allah yake ba da muƙami, Allah yake ba da kujera, Allah yake ɗaga darajar mutum, to me yasa ba za ku auri mutum yanda yake ba sai yana da kuɗi? Abin da mata suka rasa kenan. Mata, ya kamata ku gane cewa shi wanda kike raina wannan shi ne zai zama wani abu. Wanda kuma kike ɗaukan yana da kuɗin nan, sai kin aure shi sai ki ga Allah ya dawo da shi square one. Allahu a'lam, ba wanda ya sani. Allah ne ya san wanda zai samu arziki. Allah ne wanda ya san wanda zai zama governor. So in kin zo neman aure, abin da ake dubawa number one, shin wannan yana da mutunci, yana da addini? First, number one, yana da addini, yana da mutunci, yana mutunta manya, gidansu akwai tarbiyya, akwai mutunci da tarbiyya, akwai addini, mutunci, tarbiyya, you understand? Yana da zuciyar nema, ko da bai da shi amma yana nema, yana ƙoƙari ya rufe asiri wa kansa da ‘yan uwansa da iyalansa. To, Allahu a'lam, za a ba shi aure kuma zai riƙe ki, kuma a hankali a hankali Allah zai ɗaga darajar shi. Wata rana za ki ga an ce shi ne gwamnan garinku. Yanzu ku duba ku gani wannan matan, Allah dai ya mata albarka, amma wallahi wannan matan.